Masa'ibi wa dhunubi, wato dai tsakanin yanda masifu kala-kala suke saukawa al'umma da kuma yanda zunubanmu ke taimakawa wajen tarkatowa da kalato waɗannan masifu zuwa gare mu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna nema Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shirye da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka samu mai shirye da shi. Ina shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa, mu sani lokaci bayan lokaci al'umma takan samu masifa ta faɗa mata da ainihin abin da zai jagwalgwala rayuwarta ya canja al'amura. Ana zaune ƙalau sai bala'i ya mulmulo sai ya faɗa wa al'umma lokaci bayan lokaci. A wasu lokutan bala'in yana faɗa mata gaba ɗaya, a wasu lokutan kuma ɗaiɗaikun al'umma ne za a ware wane a jarabce shi da wata masifa, a ware wane a ɗora masa wani bala'i, wani lokaci gaba ɗaya, wani lokaci kuma a ware wani mutum shi kaɗai a ɗora masa. Duk wanda ya duba abin da ya faru a ƙasar Turkiya, wanda kusan ka ce kaso 99 duk musulmai ne. Sannan ƙasar Siriya aka samu matsala ta girgizan ƙasa, mutum yana ji yana gani yana ƙarƙashin gini hawa 20 hawa 30, ba abin da ya iya har mutuwa ta riske shi. Yana ji yana gani ƙasa na girgizawa tana tsagewa suna shigewa. Tabbas wannan akwai abin duba kuma wa'azi ne. Wani yana ganin cewa mu da ba mu samu irin wannan ba kamar wasu mutanen kirki ne mu, ƙarshe idan an auna sun fi mu kirki. Tsari ne na Ubangiji ya tsare mu su kuma ya jarabce su, amma ba wani abu da ke gwada mu muna da kirki su ba su da kirki, ko mu muna da musulunci su ba su da musulunci. Al'amarin ba haka yake ba. Wannan wani tsari ne na Ubangiji, yakan jarabci bayinsa a lokacin da ya so. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda wannan masifa ta faɗa masu a ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Siriya, Allah muke roƙo ya ji kansu ya karɓi shahadarsu. Waɗanda suke da rayuwa suka ji rauni, Allah ta'ala ya ba su lafiya, lafiya mai amfani. Waɗanda kuma suka rasa gidajensu, wanda ƙila shine hanyar cin abincinsu, suka rasa dukiyoyinsu, to muna roƙon Allah ya maida musu mafi alkhairi. Mu muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga irin wannan masifa wadda take gamewa gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon tuba a cikin lokaci. To ‘yan uwa, idan aka samu irin wannan ba abin mamaki ba ne, sunna ce ta Allah a bayan ƙasa. Mutum yana zaune Allah ya kawo wani abu wanda zai jagwalgwala rayuwarsa. A waye gari Allah ya kawo wani abu da zai burkuta rayuwarsa, yana ji yana gani. Ba yadda za a yi mutum ya zauna baya cikin wahala. Duk wanda yake zaton zai zauna ba cikin wahala ba a duniya, to bai fahimci duniya ba bare lahira. Ba a zama lafiya a duniya, a zauna lafiya ba jarabawa bai yiwuwa, ba dai duniya ba. Domin Allah ta'ala yana cewa laqad khalaqnal insana fi kabad, haƙiƙa mun halicci mutum cikin wahala, wahala iri-iri. Duk abin da za ka yi in ka kalli duniyan nan ba abin da ke cikinta sai wahalhalu iri-iri. Domin duniya Allah bai yi ta gidan jin daɗi ba, Allah ya yi ta ne gidan aiki da wahala. Lahira shine gidan jin daɗi. Don haka duniya Allah ya halicci mutum cikin wahala. A wata ayar Allah ta'ala ya ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitna, muna jarabta ku da wani nau'i ko ɗan wani yanki na ɗan walwala a matsayin jarabawa, mu gaya za ku yi. Wani lokaci kuma mu kawo muku sharri ya faɗa maku a matsayin jarabawa. To daga ƙarshe Allah ta'ala ce wa ilaina turja'un, Allah ce gare mu za ku dawo. To wannan yana daga cikin ayoyi da suke gwada mana cewa wannan al'amari to wani tsari ne daga Allah. Wannan ƙadiyya ba ta buƙatar wani ƙarin hujjoji da yawa daga cikin Alƙur'ani domin tabbatar da shi. Ba buƙatar sai an ta kawo ayoyi domin suna nan da yawa. Ba buƙatar sai an ta kawo hadisai domin suna nan da yawa. Abin da ke cikin rayuwa a yau na wahala da muke ciki yana tabbatar maka da cewa abincin da Allah ya faɗi to haka yake kuma baya canjawa. Sai dai kai idan kana so ka canja, ka canja ka bi Allah. Ka ɗauka nan kusa mutane na murna za a bar mulkin soja.
Mulkin azaba, za a shiga demokaradiyya, mulkin jin daɗi. Daga 1999 zuwa yau, daga gwamnati zuwa al'umma ko ƙungiyoyi, ba mai iya gaya maka mutum nawa aka kashe. Ko akwai mai iya faɗi? Eh? Gwamnati ba ta iya gaya ma daga 1999 zuwa yau mutum nawa aka kashe. Da kuɗin da aka kashe kan tsaro, tsaron bai samu ba, saboda tsaron ba mai tsaro a hannun shi sai Allah. Duk duniya ba mai tsaro, ƙarya yake. Allah shi kaɗai yake da tsaro. In ya ba da a samu tsaro, idan bai ba da ba kuma a samu tsoro. Tun daga 1999 a mimbarin da nake gaya mana, na karanta a jarida an kashe tiriliyan 5 da wani abu on national security. 5 point something trillion aka kashe a Najeriya. Ko dai an kashe sun da gaske ko an yi kwana da su, amma a rubuce su ne kuɗin da aka kashe don a samar da tsaro. Sai ga shi sanarwa ta fito daga binciken ƙungiyoyi, jihohi guda uku ne kawai ake zaune lafiya inda za a yi zaɓe a Najeriya. Jihohi guda uku, jiha uku, duk jihohin Najeriya da Abuja cikin inda ake ganin za a yi zaɓe lafiya, ko zaman lafiya, akwai zaman lafiyan da za a iya yin zaɓe. Sauran jihohin za a yi zaɓe ne kawai a wasu wurare banda wasu wurare saboda ba zaman lafiya. To ƙasar da ta kashe tiriliyan 5 don ta samu zaman lafiya, ba fa biliyan 5 ba, miliyan 1000 shi yake biliyan 1, to ba biliyan 5 ba, tiriliyan 5, amma ba zaman lafiyan, ba ma alamar shi. Kwanan nan mun ji abin da ya faru a jihar Katsina a yankin Bakori, a ce magidanta an kashe sama da mutum 70 lokaci ɗaya. Wannan bala'i ne. Akwai 'ya'yansu sun zama marayu, akwai matansu sun zama zawarawa, kwantan ɓauna aka yi musu aka kashe su. Wannan kaga ai masifa ce, masifa ce kuma bala'i ne. Kwanan nan aka sanya da gangan aka kashe al'ummar mu ta Fulani musulmai tsakanin Benue da Nasarawa saboda zalunci. Aka kawo jirgi aka sa duk ya kashe mutane tare, mutane da shanu, mutane da shanu, bayan tara da gwamnan Benue ya ɗora musu bisa zalunci. A kwashe shanu mutane a ce sai sun ba da tara, kowane sa ɗaya sai an ba da kaza. Kai ka ce ba ƙasa ɗaya muke ciki ba. Wani ya zo jihar ku ya sakata ya wala, kai kuma ka je jihar suka zama kamar bawa. Ba haka muke zama a ƙasar ba? Aka sa jirgi ya zo ya kashe mutane. Magana kenan, ba abin da za a yi. Nema ake al'umma guda, al'umma Fulani, al'umma Fulani, nema ake ma a sa musu suna 'yan ta'adda. Nema ake ma a maida haka ma a ƙasa. Wayannan 'yan ta'addan ƙwara nawa ne da ake su, nawa ne 'yan ta'addan? Fulanin nan fa al'umma ce wanda babu wata ƙasa a Afirka inda babu Fulatani. Ka kawo ƙasa a Afirka wanda babu ba Fulatani, ka kawo ta. Ko ina akwai su, amma so ake a ƙasa ana ji ana gani a mai da su 'yan ta'adda. Menene damuwarsu? Menene rashin karatun 'ya'yansu? Wani hali suke ciki? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Abubuwa dai gashi babu tsari. Malam, masifa iri-iri muna ciki. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala muke roƙo ya sauƙaƙa mana wannan al'amura. Duk wanda ya ga halin da muke ciki a yau a ƙasan nan da ma duniya ya san ba mu zaune lafiya. To kuma wannan mu ma mu binciki kanmu. Wahalar da muke ciki tana tabbatar maka cewa ba tare muke ba da Allah. Idan muka koma ga Allah, muka bi dokokinsa da tsare-tsarensa, waɗannan al'amura za su koma labari kamar ba a yi ba. Amma sai mun koma ga Allah. To kaji abin da yake na gaskiya, mutane suna da bambanci a wajen imani. Idan Allah ya tashi jarabta su, to ko yana jarabta su daban-daban a wajen ainihin gwargwadon yadda imaninsu yake, kowa gwargwadon iliminsa da hankalinsa da irin fahimtarsa da kuma yadda ya fahimci nassi na shari'ar musulunci. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani akwai mutumin da masifa take samun shi da jarabawa, da safe wata ta zo, da yamma wata masifar ta same shi. To dai bai san ya aka yi wannan masifar ta same shi ba, kuma ba ya da wani tunani yadda zai ya fita daga wannan masifa. Sai a wayi gari ya kwance yana shan wahala, bai san wace hanya zai bi ya fita daga wannan wahala ba. Yana cikin baƙin ciki, yana cikin damuwa da safe, yana cikin damuwa da rana, yana cikin damuwa da daddare. Ya zan yi in fita daga wannan bala'i? Bai san yadda zai ya fita ba, yana nan kwance a ciki, domin iya iliminsa kenan. To kaji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin wasu mutane waɗanda zuciyarsu ta riga ta gafala, ta yi nesa da Ubangiji, ba su san Allah ba. Rashin sanin su ga Ubangiji shine ya haifan musu da afkawa cikin masifu iri-iri a lokacin da kuma ba sa iya yin wani abu na daidaitawa da Allah don su fito daga cikin wannan masifa. Irin waɗannan mutane Allah ta'ala ya ja kunnenmu ya ce kar mu yi musu da'a, kar mu zama irin su. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Allah ta'ala ya ce kada ka yi biyayya, ka bi hanya irin wanda muka rafkanar da zuciyar shi, ya zama na baya tare da Allah, wata ba a hawahu, duk abin da ya zo a duniya sai ya bi son zuciya. Kaga ciwon inda ya fito, wata ba'a hawahu. Duk mutumin da zuciyarsa ta rafkana daga Ubangiji, babu abin da yake bi sai son zuciya. Yanzu a tambaye ka ce waye cikin mu bai da son zuciya? Wanda ya san baya da son zuciya daga hannu, kaga za ka samu son rai. Yau ko zuwa aka yi aka ce wane e ga kuɗi ka raba wa mutane, ‘yan naira 50-50, ‘yan ɗari ɗari, ‘yan ɗari biyu, tsoffi da sabbi, sai ya ware irin waɗanda yake so, waɗanda baya so ya ba wasu. Ko ba haka ba? Kuma ko yaro ka ba haka zai yi. Ka ce yaro gashi, kai da ɗan uwanka ba shi ɗaya ka ɗau ɗaya. Ko da biskit ka ba yaro, ya ɗau ɗaya ba ɗan uwan shi ɗaya, sai ya juya ɗayan ya ga wane ne ya molaƙe, wane ne, saboda son zuciyar da shi muke tasowa. Bai yiwuwa mu zama 'yan son zuciya, mu haifi 'ya'ya ba 'yan son zuciya ba, ai bai yiwuwa. Tafiyan mu ɗaya ce, domin haka suka ga muna yi, su ma sai suka zama mai yaro ƙarami ka ce ga biskit ka ba ɗan uwanka ɗaya ka ɗau ɗaya, sai ya duba ga wane ne ya karye, wane ne da gargaje, ya ce kai gashi, shi kuma sai ya noƙe wancan. Wannan haka muke san rai. To kaji yanzu ka duba yadda ake da masu POS. Mutum ya karɓe 11,000, karɓe naira 11,000 ba mutum 10,000. Akwai wanda ya karɓi 2,500 ya ba da 10,000. 2,500 akan 10,000. Ai kaga wannan rashin tausayi ne, rashin imani ne, son zuciya ne. Tare da cewa muna tausaya musu, su ba kuɗin siya suke yi. Wannan kuɗin da ake magana an yi canjin kuɗi, ƙarya ake. Ba kuɗi a banki, ba wani kuɗi a banki. In kuwa akwai kuɗin an ɓoye, wanda ya ɓoye ya fito da su, ba ni zan sa ya fito da shi ba kai ba, wanda ya bashi kuɗin shi zai sa ya fito da shi in akwai. In ko ba haka ba, to abin da babu babu shi. Ka je bankin ka gani. Yanzu na cikin aljihuna akwai naira 50-50. Naira 50-50 ake bayarwa ya gaggu. 20,000 aka bani, na ƙirga 16,000 na maida, na tafi da sauran a hannu. Ni ya faru da ni, kako ni balangada ne. Ko ba haka ba? Ganin ido ne. Kuma abin da aka ce menene, ba a ba da abin da ba shi. Ba kuɗin ne sai a ƙirƙiro mutane cewa ba network, sai ta tsayuwa awa 3 awa 4, ku ɗan ƙara haƙuri ba network, bi ma'ana ba kuɗin. Domin faƙidu shai'i la yudihi, wanda bai da abu a hannun shi bai iya ba da shi. Bankunan nan shi yasa muna kira ga matasa, ku daina cewa za ku ƙona banki ko za ku tada hankali, ba su da matsala. Matsalar ku tana nan tsakanin shugaban ƙasa da gwamnan banki. In an cuce ku, waɗannan biyun su suka cuce ku. In an zalunce ku, waɗannan biyun su suka zalunce ku. Wannan shine gaskiyar magana, don kar ka ɗora ma wanda bai da laifi laifi. Wannan lokacin bai dace da canja kuɗi ba, ba daidai wannan lokacin ba. Wannan lokacin da ake ciki bai dace da riƙe kuɗi ba. Jiya ina magana da wani malami daga wata jiha arewa, muna tattauna da shi, ya ce yanzu magana da ake kwana 3 bai ce fa ne ba, ga kuma kuɗi a account ɗin shi, ya rasa inda zai samu kashi. Wannan zalunci ne a fili, mugunta ce wannan. Me ya buƙatar ku da yin haka? Akwai wata ƙasar da ba a kashe kuɗi? Ko America akwai inda ake sayar da su latas da kabeji da sauransu. Kana buƙatar kuɗi, ba ko ina za ka yi transfer ba. Kuma ƙasashen da kuke cewa za ku yi koyi da su, an tanadi kayan zamani da ka sai abu akwai network, haka kawai zai yi da kati fit ya cire kuɗin shi. Da kai da shi ba rigima, ba maganan an yi debit ba a gani ba, jira, duk ba su da wannan. Mu babu network ɗin, babu kayan, babu wuraren ba a tsara ba. Kai malam, wanda ba ta da gashin wance ba ta kitson wance. Abin da aka yi a Najeriya ba lalle ba ne ya yiwu, abin da aka yi a America ya zo yiwu a Najeriya, don tafiya ba ɗaya ba. Suna da wutar lantarki zaunanna, ku ko kun mana ƙarya, kun ce kun gama wutan Mambila, sai aka ga ashe ƙarya kuke, ba abin da kuka yi.
Kuka zo kuka karyata kanku, ministan baya ya karyata ministan gaba. Wannan nan na san kun ji, ya ce ba a yi ba, ko ba haka aka yi ba? Ya ce ba abin da aka yi, wurin na nan yadda yake tun lokacin Sardauna, haka yake, ba abin da aka yi. Kuma wanda ya wannan aikin ya ce ya gama aikin ba 90%, ba nemo shi an tambaye shi ba, ya ma ci gaba da mulki. To yau kuma sai a ce wa'annan bayan Allah, mutum ya samu 'yar 100,000 shi a biya shi albashi, fitar da ita ya sai abinci a gidansa ya gagare shi. Wannan bala'i ne. Kai da kaga wannan ka san masifa ce. Kuma ni na fi danganta shi laifi muka yi wa Allah ya haɗa mu da irin waɗannan mutanen. Yanzu fa ba wai satar da suka yi mana da zalunci ma ya dame mu ba, abin da ya dame mu ma su ban mu ma mu kashe kuɗin mu namu ɗin. Kaga sun mantar da mu abin da suka yi mana, mun manta ma da saboda me sun gasa mu, sun gasa mu, mun gasu. To duk wanda yake da irin wannan halin, ni dai bai kawo wani mutum, in dai na gan shi tare da wani, to wannan ya samu bakin jini, ba zan je kusa da shi ba. Ko ganin shi ne ce to tare suke, tafiyar su ɗaya, fahimtar su ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wannan abin in kuna yi dan mu ne, ku sani ba dan mu kuke ba. Ina tausayawa kaina kuma ina tausaya ƴan uwana musulmi. Ina tausayawa kaina kuma ina tausaya ƴan uwana musulmi. Irin wahalar da ake ciki. Wani yaro jiya matashi ya bugo man waya, ya ce wallahi malam yanzu nan dattijo ya zo shago na sai kaya, wallahi kuma ya man sata. Ina kallon sa ya ɗauki abu kaza, ya ɗauki abu kaza ya sa aljihu. Ganin dattijo ne gashi da yara a unguwa, kan in ci mutuncin sai na ƙyale shi. Na ce to Allah ya maka albarka, ka kyauta, Allah ya maida maka mafi alheri, gara da kamanta da shi. Ya ce wallahi tunanin da ya zo ma a zuciya, halin da ake ciki ne ya matsa shi. Na san shi, na san 'ya'yansa, kuma ya sa hannu ya man sata, ina kallon sa a shago. Na gan shi ne kamar ban gan shi ba. Yanzu wannan in an kama shi ɓarawo ne koko inna ma alja'atu darura. Haka lalura ce, ba haka yake ba, ba fa hujja wajen yin sata, amma dai ba haka yake ba. Duk shekarun da yayi dattijo mai 'ya'ya balagaggu manya ya rasa yadda zai har sai da ya kai ɗauke. Malam an kai wani irin hali, an kai wani irin yanayi. Yanzu na Allah ya taimake shi ne ya haɗu da mai hankali, da an shiga mai, an shiga tozarci. Duk wannan masifa ce. Allah ya sauƙaƙa mana. Abin babu daɗi, kwata-kwata babu daɗi. Kuma wannan abin da ake cewa ba daɗi ya kamata a kula, a duba, a tsaya a kalli al'amarin nan. Babu inda ake haka a duniya, babu wannan wurin. Idan mutum ya yi barna yana so ya ɓoye barna, ya san hanyar da zai bi ko usulubi ya ɓoye barnarsa, amma kada ya ƙuntata al'umma. Ƙuntatawa al'umma yana ƙara ainihin fushin Allah akan mutane. Ƙuntatawa al'umma. Wa'annan ƙasashen da kaga an samu girgizan ƙasa suna ma da kayan aikin da wani abu da ya taso da ma'aikatan, mu a nan ma kayan aikin babu. So nawa wuta za ta kama cikin Abuja a nemi masu kashewa a rasa? Ai da duk kun san wannan, ba masu kashe wutar. Don haka son zuciya jama'a bala'i. Ni da kai mu je mu gyara namu son zuciyan, Allah zai tausaya mana ya kawo wanda za su ci tausayin mu. Ni da kai yanzu masu ɗan hali suna gudu suna tafiya ƙauyuka suna sayan abinci suna ɓoyewa, tunda yanzu abinci ya karye, an karya economy na mutanenmu. Sai yana da abincinsa 25,000 ya koma yana sayowa 10,000 saboda ba ya da kuɗi, dole ya siyar, dole ne, an rufe shi ta ko'ina. Haba malam, mutumin ƙauye wani ba ya iya bambata tsakanin 100 da 1000, bai san bambancin 100 da 1000 ba da 10,000, shi kake cewa ya transfer. Saboda Allah, ka koyar da shi, ka ba shi ilimi, ka nuna masa wannan fitinar da ake ciki na cewa barayin daji kaza kaza, Fulani sun yi kaza. Kuɗinsu da aka ba da a koyar da su karatu na nomadic, kun koyar da su? Kun ba su ilimi? Tsarin fada aka yi cewa waɗanda suke kan ruwa, waɗanda suke wuraren su Niger Delta, su ba su san ko ina ba sai ruwa. Wani tun da aka haife shi ruwa ya sani, su ma a yi tsarin da za a bi su cikin ruwan a koyar da su. Fulani a bi su riga-riga a koyar da su, ba haka aka yi ba? Ina karatun yake? Eh? Ina karatun? Dawa dawa aka koyar? Babu abin da ke maganin ta'addanci sai abu biyu zuwa uku. Abu na farko shine ilimi da sanin Allah da tsoron Allah. Abu na biyu shine mutum ya ga adalci. Bai yiwuwa mutum a kashe mai shanu, a ci mutuncinsa, ya zo wajen hukuma ya rasa yadda zai, a kashe ubansa, a kashe kanin ubansa, malam zai zama ɗan ta'adda. Kuma kuna gani Rashin kula da abubuwa shi ya kai mu halin da muke ciki. Hanyar da aka ware wa Fulani don su yi kiwo, yau wasu mutane sun sai da wannan hanyar, an yi gona ko an yi gida a wurin. In ya shiga gona kuma a kama shi, kai ka ce shi daga sama ya faɗo, bai da yadda zai yi. To ku kuma babu wanda ya ce ku Fulani ku je ku riƙa kashe mutane domin an tsokane ku ko an muku wani abu. Wannan bai daga cikin musulunci. Akwai hanyoyi da ake magance matsaloli, ba mutum ya bi hanyar shaidan ba, ya bi son zuciyarsa ba a haka nan. Hanyar dai da za ka dawo ka bi ta ce hanyar Allah da jin tsoron Allah, domin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. In dai kun ji tsoron Allah, kun bi Allah, duk halin da aka tsoma ku a ciki Allah zai ba ku mafita, domin duniyar ta Allah ce. Ya kamata mutane mu yi faɗa da son zuciya. So don haka Allah ta'ala ya ce kar kai biyayya ga wanda ya bi son zuciyarsa, wa kana amruhu furuta. Al'amarinsa ya zama a tarwatse. Duk mutumin da aka ce san rai ake bi, ga daidai an bar shi an bi san rai, to al'amarin ku za ku gan shi a watse. Aiko muna gani, Allah ya sauwake. Duk mutumin da ya rayu cikin ta'asa, yana cikin masifa da jarabawa, wata na bin wata, wannan fa sakamako ne na gaggawa a duniya Allah ya kawo masa. Duk masifar da kaga tana samun mu sakamakon duniya ne tukun, akwai na lahira idan ba mu gyara ba. Wannan wahala da kaga muna sha, to kaji dalilin da yasa Allah ke kawo mana masifa, mantawa muka yi da ni'imomi da ya mana, da jin daɗi da ya bamu iri-iri. Shi yasa Allah ta'ala ya mana wani jan kunne a cikin wata sura a cikin Alƙur'ani, suratu Az-Zukhruf, aya ta 37. Allah ta'ala yake cewa wa man yashu an zikirir Rahman, duk wanda ya kau da kai daga ambaton Allah, ya ja baya daga tuna Allah a cikin abin da zai aikata, Allah ce nuqayyid lahu shaytanan, Allah ce za mu liƙa masa wani shaidani, fa huwa lahu qarin. Duk inda zai shiga shaidan ɗin nan shi zai riƙa nuna mai yadda za a yi. Duk wanda ya ba Allah baya, yayi nesa da tuno girman Allah, za mu liƙa mashi shaidan, fa huwa lahu qarin. To ko ka gani shaidan ko dai ka gan shi na zahiri ko na baɗini. A wayi gari kana shugabanci, shaidanu su kewaye ka su ce a yi kaza, a yi abin da za a tsine maka albarka, kana shugaba. In kana da shaidanu a jikinka, ka janyo mutanen da ba su dace ba a jikinka, to za ka samu matsala a nan duniya. Kuma kowa zai duba wannan. Yanzu kaga ai duk waɗanda suka ba shugaban ƙasa shawarar canja kuɗi, suka ba shi shawarar tatsa mutane a ba su 20,000 kacal kamar mabarata, wa'annan ba masoyan shi ba ne, kuma haka zai karya ƙasar. Wani ya saba a rana ya kashe 30,000 ya wa iyalinsa goma ta arziki, ko ba haka ba? A yi cefane, a sai nama, a sai furut, a sai kaza, a ji daɗi. Yanzu ya koma ma na cefanen ma ya gagara, kaga tattalin arziki ya yi ƙasa. Duk waɗanda suka ba da waɗannan shawara maƙiyan shugaban ƙasa ne, ba masoyansa ba ne. Domin abin ban taɓa jin wanda ya yabe shi ya ce ya kyauta ba a dai wannan abin da ake ciki. Ƙila an yi ban nan, amma ni ban taɓa jin wanda ya yabe shi ba. In ma akwai wanda ya yabe shi akan tatsa mutane a 20,000, ni ban cikinsu. Kuma wannan abin da aka yi ban cewa an kyauta, ba a kyauta ba. Kuma al'umma tana shan baka azaba. ATM ɗaya sai ka ga sama da mutum 100 suna dambe, ana ture-ture. Me ya janyo haka? Me ya kawo haka? Shawara ce ta shaidanu idan suka liƙe wa shugaba. Shawara. Shi yasa akwai waɗanda za ga ana so a kafa gwamnati, su abin da ya dame su a dai zaɓi wannan shugaban ko da bai da cancanta, don su yi amfani da shi su cimma mai nasu buri, san zuciyar nan dai da muke magana. Wala Allah kun ga bidiyo ɗan takarar shugaban ƙasa wancan mara lafiya, tallabe shi fa ake haka da hannu. Fi sabilillahi jama'a, mu tsaya mu kalli abin nan tsakaninmu ga Allah. Ɗan takarar shugaban ƙasa wani yana sa hannu yana tallabe shi kada ya yo baya ya isa ƙasa. Ana yanzu mutumin da ake tallabewa shine zai jagoranci mutum miliyan 200. Mutumin da sai an tallabe shi banda abubuwan da za a sha kafin a tsaya iya wa mutane magana. To wayanda suka matsa dole sai shi.
Suna ganin cewa idan ya kai kakarsu ta yanke saƙa. Bai wuce haka ba, amma ba domin al'umma suke ba, kuma ba al'umma suke ƙauna ba, kuma ba al'umma suke so ba, kuma ba su nema al'umma da sauƙi. Ƙarshe kuɗin za a yi ta kashe kuɗin al'umma wai ana kashe asibiti shi kadai, su kuma ba su da asibiti. Ko ba haka ba? Ba wani mai lafiyar ne da ya ɗaran masa? In akwai, ku rabu da wannan ku je wajen mai lafiya. Lafiya sharaɗi ce ga shugabanci. Lafiya sharaɗi ce. Idan mutum baya iya abu, ya ji tsoron Allah ya bari. Allah shiga da zukatanmu. Don haka ya ku ‘yan uwa masu daraja, mutum ya tabbata yana kusa ga Allah. Ya tabbata yana kusa ga Allah. Akwai wasu mutane waɗanda ba wai ba su da hankali ba ne, a'a, a duniya ma ba mai iya ja da su, a sanin duniya, don sun hi kowa sanin duniya. A wajen tara dattin duniya ba mai iya haɗa kan shi da su, sun fi shi iya tara dattin duniya. To sai dai shiriya ta Allah da datarwa ta Allah zuwa ga alkhairi, su kuma yana nesa da su. To kaji abin da suka yarje wa hankalinsu abu guda ne, ya zamanto hankalinsu yana hango musu yanda za a tara dinari da ainihin dirhami, dinari da dirhami, 'yan daloli da 'yan kwandaloli. Abin da ya dame su kenan, hankalin nasu bai wuce haka ba. To kaji, walam ya tajawazu biha ila ma yanfa'uhum, hankalinsu bai wuce ya kai su ga abin da zai amfane su ba, ko abin da yake mustaqbal. Wato Larabawa ana samun masu hikima a cikin su malam. Ka ga mutum ya kai shekara 70, shekara 60 ya tare a harami yana ta roƙon Allah. Abubuwan da yana matashi Allah ka yafe, abubuwan da na yi ba daidai ba Allah ka yafe. Mu kuma ɗan shekara 70 80 ana tallabe shi yana neman kujerar mulki. Kaga hankalin ba ɗaya ba. Kuna ganewa? Hankalin ba ɗaya ba. Balarabe ya tare a masallaci yana ta roƙon Allah, inda sallah ɗaya daidai take da sallah 1000 da ba nan wurin ba. Sallah 1000 da sallah 100 da inda ba nan ba. Kaga wannan dubara ce mutum ya koma ya ainihin nemi sulhi da Ubangiji, daidaitawa da Allah. To amma mu a Najeriya abun ba haka yake ba. Kowa so yake yi a ce yau maganar shi ake bi, kuma ko da abin zai zama nakalan alaihi. Idan kai shugabanci aka zalunci al'umma da sunanka, bai zama alheri gare ka ba duniya da lahira. Domin ba ruwan Allah. Duk wanda ka ɗora shi a kujera a matsayin minista ko kwamishina, ina gaya wa mutane wannan, duk abin da ya yi yana cikin akawun ɗinka, domin kai ka kawo shi. Kai ka kawo shi. Kuma al'umma Allah bai yafa haƙƙinsu sai idan su suka yafe. Magana ba ƙarama ba ce. To kaji abin da suka yarda da shi kawai rayuwa ta gafala. To kaji Allah ya gyara zukatanmu. Shi yasa Allah ta'ala ya tambaye mu ya ce, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Mutane ba su gani ba Allah yana jarabtar su kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu za a samu wata babbar jarabawa. Wannan bai zama abin da mutum zai gane cewa mu koma ga Allah ba. Thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Mutane ba su tuba, ba sa tuna Allah. Mun faɗi wannan mun ƙara, in dai ana demokradiyya mutane wahala za su yi ta sha. In dai ana tsarin demokradiyya ba a fita daga cikin shi an koma tsarin Allah ba, za a ci gaba da shan wahala. Izuwa yanzu dai maganar mu ta tabbata, har yanzu dai ba ga akasin maganar mu ba. Tunda aka fara demokradiyya sai ka faɗi daɗin da ka ji. A daidai ina ka ji daɗin? A wane gefen? Yau dai wace jiha za ka yi tafiya daga wata jiha zuwa wata jiha lami lafiya? An kashe jami'an gwamnati, tsoffin sojoji, kai babu wanda ba a kashe ba. Duk wanda ka ga ba a kashe ba to ba a da buƙatar kashe shi ne, bai da amfani. In yana da amfanin da ake buƙatar kashe shi, kashe shi za a yi a lokacin da ake so a kashe shi. Babu wani maganan cewa wani a'a, abin haka ya koma. Babu daɗi. Tun da ake demokradiyya al'umma bala'i ne shekaran jiya koma ga Allah. To kaji mutumin da ake cewa jahili, jahili shine mutumin da ya ɗauki saɓon Allah sana'a. An tambayi babban malami Abul Aliya, shi kuma ya tambayi sahabban manzan Allah akan wannan aya, innamat tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. Bi jahala, wanda yake aikata laifi cikin jahilci. Sahabbai suka ce kullu man asalla fa huwa jahil. Duk mutumin da ya rungumi saɓon Allah to wannan mutum jahili ne, ko da shi ne shugaban malamai. In da ya rungumi saɓon Allah Sunan shi jahili, yana cikin jahilai. To kaji, wanda ko ya tuba kafin ya mutu, to wannan Allah zai karɓi tuban shi. Allah ka sa muna ciki. Sahabbai gaba ɗaya sun yadda, sun yi ijma'i cewa duk kullu man asa rabbahu, wanda ya saba ubangijinsa amdan da gangan, to wannan mutum jahili ne. In aka ce jahili, to ana nufin wanda bai san abin da zai cutar da shi ba, bai san abin da zai cutar da shi ba. Wallahi mutanen da suke neman mulki a yau, da sun san haɗarin da za su shiga, wallahi da ba su yi ba. Da sun san haɗarin da ke jiransu, wallahi da ba za su yi ba. To ko wannan shine mafi girman jahilci. Kuma ko da mutum na da digiri 9, digirin bai mai amfani ba. Da sun san abin da za su shiga, da ba su yi ba. To kaji, shi yasa almajirin manzo sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr al-Ghifari ya ce, ya Rasulullah, ka sanya ni shugaban al'ummata in shugabance su. Annabi ya dafa kafaɗa Abu Dharr al-Ghifari ya ce, ya Abu Dharr, ya kai Abu Dharr, innaka da'ifun, kai mai rauni ne. Abu Dharr fa da ya musuluntar da garin su gaba ɗaya, ya musuluntar da kabilar da ke makwabtaka da su gaba ɗaya, amma annabi ya dafa shi ya ce mashi mai rauni. Abu Dharr mai rauni. Annabi ya ce, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, abinda nake so wa kaina na tsira, kai ma ina so maka tsira. Don haka zan baka shawara, la ta'muranna ala ithnaini, kar ka yadda a kirkiro mutum biyu a ce kai ne shugaban su, kada ka yadda, in dai kana iyawa ka samu ka kubci. Mutum biyu ba mutum miliyan 200 ba. La ta'muranna ala ithnaini, haka annabi ya gaya masa. Wala tuwalliyanna mala yatim, kar ka yadda a tara dukiyar maraya a baka ajiya kai, a'a, a ba wani, ka ba shi shawara. Ana ganewa? A ba wani. Amma yanzu ba har kotu ake zuwa, ni ne yayan baban shi, a kawo kuɗin in aji, ha, ni ne kan wanda kaga ya je kotu sai ya kwaci dukiyar maraya ya aji, dama kai ka san inda ya saka ba, ko ba haka ba? Kuma jahili ne, bai san bala'in da ke ciki ba, da bai je ba, bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Shugabanci ba wani kayan gabas ba ne, ba wani abin arziki ba ne. In Allah ya jarabce ka da shi, ka kwatanta abin da za ka iya kwatantawa, amma kar ka je neman sa, kar ka je saboda haɗari. Amma yau saboda shugabanci ce a harbawa ne, a bindigewa ne, a kwaɗawa ne, wane ma bai yi na shi ma a buge shi. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka Imamu Sha'abi yake cewa innamal alimu, wanda yake malami, man yakhshallaha, wanda yake jin tsoron Allah. Babu abin da za ka yi wa mutane a duniya irin ka ba su ilimi, irin ka ba su ilimi. Kwanan nan na ji an ce wai an rufe jami'o'i a Najeriya. Eh? Don Allah ka ji, me alaƙar zaɓe da rufe jami'a? Kuma wajen sati 3 ma. Don girman Allah ka ji irin wannan kasassaɓa. Ana wasa da ilimi ne, duk ranar da ta wuce ta wuce. Me za su yi wanda aka, me za su yi? Ba a wasa da ilimi. Sai ka zo Najeriya a shekarar guda jami'a ba ya karatu ba, ba abin da ya dame su. Domin su 'ya'yansu na ƙasar waje. To kaji, Allah shiga da zukatanmu. Don haka waɗanda aka wayi gari ba su san abin da ya kamata su sani ba, sun ruɗu da duniya, shine al-iktirar. Shine Imamu Sha'abi ya ce babu wanda ya kai su jahilci, babu wanda ya kai su jahilci. To kaji abin da Bahaushe ke ce yaro bai san wuta ba, ya ce sai ya dafa, sai ya taɓa. Don haka sai mun yi taka tsantsan. Allah shiga da zukatanmu. Wa'yancan mutane Yahudawa, Allah ya ce qatta'nahum fil ardi umaman, haka muka watsa su, muka tarwatsa su da suka saba wa Allah, aka wayi gari sun watse a bayan ƙasa. To kaji yan uwa, daga ƙarshe kusan ka ce gaba ce ƙwara ɗaya, abinda muke ƙara tunatar da yan uwa shine mu sani faɗin Allah ta'ala, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da kaga ya same ku na masifa, to hannunku ne ya jangwalo, hannunku ya taɓo shi. Wa ya afu an kathir, don ma Allah yana yafe da yawa. Allah yana ɗaga mana abubuwan da muke aikatawa ba ƙananan abubuwa ba ne, ba mu da kirki, shi yasa Allah ke jarabtan mu da miyagun shugabanni. Rashin kirkin mu Allah ke jarabtan mu da miyagun shugabanni. Akwai mutumin da tun bai hau ba ka san wannan da wuya ya tausaya maka, da wuya.
Don haka lokaci bai ƙure ba, muna iya komawa ga Allah. Kai ka san abin da kake yi, ni ban sani ba. Ni na san abin da nake yi, kai baka sani ba. Ni da kai kowa ya zagaya ta lungun da zai zagaya daidaita da Ubangiji. Ya bullo ta inda zai bullo ya gyara tsakaninsa ga Allah. Idan na gyara tsakanina ga Allah, kai ma ka gyara tsakaninka ga Allah, ka daina mugunta a gidan mai, ka daina mugunta a kan titi, ka daina mugunta a POS, ka daina mugunta a kasuwa, malam za mu zauna lafiya, Allah zai tausaya mana, Allah zai dube mu. Amma a yadda muke yanzu na istigilali da juna, idan na duba na ga cewa duk garin nan babu wanda ke da wake a shagonsa sai ni, idan jiya waken 300 yake, yau ya koma 700. Kuma an tashi neman mugu in tsaye na kalle-kalle, to ni menene ni kenan? Eh, in dai na san ba mai waken sai ni, saura sun shiga uku. Da azumin watan Ramadan ya kama, yadda yanzu muke tunkara azumin nan, za ka ga suga yana tsalle kamar ɗan biri. Yau suga yana ₦1000, gobe 1,500, jibi ya liƙe 2,000. Ka rasa ta ina abin ya canja. A tambayo Dangote mai siga da BUA mai siga ce ni ban ƙara ba. Waye ya ƙara? Hai, mu ne mugayen tsakaninmu da ni da kai, mu na tsakiya. Wannan masifa jama'a, mu gyara halinmu Allah ya sauƙaƙa mana. Mu gyara halinmu Allah ya sauƙaƙa mana. Su kuma shugabanni kullum kiran mu gare su, amanar da Allah ya baku fa sai ya tambaye ku. Wannan shine abin da za mu tuna wa shugabanni. Amanar da Allah ya baku ba makawa sai Allah ya tambaye ku, kalma kalma, kwandala kwandala, lokacin al'umma, rayukansu, jininsu, lafiyarsu, dukiyarsu, Allah zai tambaye ku wannan amana da ya danka muku. Wanda ya tsare ya ƙetare a gaban Allah, wanda bai tsare ba kuma to wannan ya rage tsakaninsa da abin da ya yi. Allah ta'ala muke roƙo ya tausaya mana. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Gashi dai muna tunkarar zaɓe, mu ba mu sani ba, Allah shi ya sani. Muna roƙon Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ya zaɓa mana waɗanda za su tausaya mana. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Fitintunu da suke damu mu ba dare ba rana, ba mu iya wa kanmu magani, muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.